Shin kana ɗaya daga cikin mutanen da Pi Network suka yi ma migration, daga baya kuma aka sake kwashe wannan Pi Network zuwa cikin transferable? Wannan bidiyon naka ne. Ko kuma kana daga cikin mutanen da suka ga step 9 ɗinsu ya canza, an sa musu wata alama ta 2FA, wato two factor authentication, wato sabon tsarin security da Pi Network suka kawo. Kai ma wannan bidiyon naka ne. Dalilin da ya sa Pi Network suka yi maza-maza suka sake kwashe ainihin Pi Network daga wallet inda suka yi migration zuwa cikin transferable balance na account ɗin mutane, saboda sun sami ƙorafe-ƙorafe da yawa. Mutane da yawa idan suka shiga cikin ainihin Pi Network ɗinsu cikin mainnet wurin unverified da kuma transferable, za su ga an musu migration. Amma idan suka shiga cikin ainihin Pi Browser ɗinsu, sai su ga kuma babu wannan Pi. Idan suka sake dawowa a step 9 suka duba wallet, suka kuma cikin Pi Browser suka duba wallet, sai kuma su ga wallet ɗin ba iri ɗaya ba. That means an samu access da account ɗinsu, an canza passphrase, shi yasa ba za su samu migration ba. Wanda ke da wannan passphrase ɗin shine ya samu migration. Don haka Pi Network suka ɗauki matakin verifying ɗin account ɗin mutane, ko kuma na ce passphrase ɗin mutane, wato don a ainihin yi ma migration cikin wallet ɗin da ke hannunka. Wannan shine dalilin da yasa suka kawo wannan tsarin. Don haka idan har kaga an kwashe ma Pi Network an sake dawowa da shi cikin transferable balance, to ka sani taimakonka aka yi, saboda ba mamaki da a ce ba wallet ɗinka ba ne, da hannun wani zai je. Don haka an yi haka ne domin a tabbatar da sai ka sake confirming ɗin wallet ɗinka cewa naka ne, sannan ama migration. Wannan, ɗan uwa, shine matsalar ka. Don haka wannan ba matsala ba ne. Na biyu, waɗanda suke ganin wannan step 9 an samu su alama ta nuna cewa akwai buƙatar su je su yi confirming na passphrase, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Don haka abin da Pi Network suke nufi shine, wato ka je ka tabbatar da cewa ka yi confirming ɗin wallet ɗinka a cikin Gmail ɗinka. Hanyar da za ka bi domin confirming, na farko ka fara tabbatar da cewa Gmail ɗin da ke Pi a kan application ɗinka na Pi, Gmail ne wanda ka yadda da shi, wanda ba mai access da shi. Na farko kenan. Idan kana da kwankwanto da shi ko ba naka ba ne, ka je ka ainihin confirming naka. Ba mamaki a turo ma liveness video wurin ƙoƙarin confirming naka, ba mamaki kuma ba za a turo ma ba, amma dai kai confirming. Bayan ka yi confirming, idan har ba baka damar confirming ɗin wallet ba, to ka je da kanka da kanka ainihin ka ɗauki passphrase ɗinka, ka je step 3 ka yi confirming. Insha Allah kana yin confirming, za a tura ma da ainihin message a email ɗinka, ka je ka yi confirming. Na yi wannan bidiyo, za ka iya searching ne a YouTube channel, kuma zan aje muku a comment section. Wannan shine amsar tambayoyinku game da abubuwan da kuke gani guda biyun nan. Don haka ku sharing zuwa ga sauran al'umma domin su amfana.